Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin cigabar karatun tafsirin Qur'ani mai girma. So kamar kullum da yadda muke cigaba karatun tafsiri, wannan kuma shine katamar rufe tafsirin karatun Alqur'ani sai di Junaidu Abubakar kenan daga nan Bauchi. Fatan za a yi sauraro lafiya, sai kuma shekara mai zuwa inda ranmu da lafiya Allah ya haɗa mu, amin summa amin, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Yayanmu Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi yana umra yau, ya sauke umra, kuma ya ce a yi ziyara gurin duk 'yan uwa, kuma ya ce tare da shi ake duk wannan al'amarin. Allah ya saka da alheri. Sai kuma ga ɗansa nan Saidi Nurain, muna tare da shi. Allah ya saka ma kowa da alheri. Ga sauran manya-manyan baƙi wanda daga ƙarshe zan ambaci sunan kowa, na dai yi ishara ne zuwa ga ɗaiɗaiku. To za mu karanta aya ɗaya zuwa biyu, sai kuma mu koma zuwa ga matsalolin da aka turo na tambayoyi, sai kuma mu yi addu'o'i ga iyayenmu da malamanmu, sannan kuma mu zo mu ba da abin magana zuwa ga manya-manyan baƙinmu su saka mana albarka. To Alaramma, ina ga mun karanta ayan nan na wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai mu karanta aya na 84 da aya na 85, sai mu tsaya a haka insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Allah Ubangiji bayan ya faɗi bai wanda ya yi ma Annabi Ibrahim da yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya ba da hujjoji masu ƙarfi wa Annabi Ibrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah ya ce mun ba ma Annabi Ibrahim hujjoji da ayoyi da mu'jizozi da abubuwan mamaki. Sai ya ce ai sakamakon haƙurin da Annabi Ibrahim ya yi da jajirce wanda Annabi Ibrahim ya yi wajen isar da kalman Allah da ƙalubalen da Annabi Ibrahim ya fuskanta kuma ya yi haƙuri ya jure, to ai ga ma sakamakon da Allah ya bashi bayan waɗancan hujjoji ɗin. Wa wahabna lahu Ishaqa, mun yi masa baiwa da Annabi Ishaq bayan ya kai shekarun da ma ya ɗebe tsammani daga aihuwa, sai ga bushara nan ana yi ma ita Sayyidatuna Sara kan cewa da ta samu cikin Annabi Ishaq, har take ce a alilu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha. Sannan bayan Ishaq mun bashi Yaqub, ma'ana Annabi Ishaq shine ya haifi Annabi Yaqub. Kullan hadaina, duk waɗannan mun shiryar da su, mun ba su shiriya irin wanda muka ba ma Annabi Ibrahim, kuma mun ba su annabta. Wa Nuhan hadaina min qabl, annabi Nuhu ma mun shiryar da shi gabanin Annabi Ibrahim. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim shekara 283. To shi ma Annabi Nuhu mun ba shi shiriya kamar yadda ya kira mutanensa zuwa ga shiriya, amma shi jarrabawan Annabi Nuhu ba akan mahaifinsa ba ne, kamar yadda shi jarrabawan Annabi Ibrahim akan mahaifinsa ne. Annabi Ibrahim Allah ya jarrabe shi sai ya zamanto baffansa Azara a wani ƙaulin, wani ƙaulin kuma babansa Azara shi ne ma shugaban kula da gumaka. Amma malamai da yawa daga ciki akwai malamanmu magabata sufaye suna nisan tafassaran kasancewan Azara shine baban Annabi Ibrahim, saboda yanda Allah ya tsarkake nasaban annabawa.
Kuma Allah ya tsarkake nasaban manzon Allah. Kuma kamar yadda muka san zirin nasaban manzon Allah ya biyo zirin nasaban Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Sai ake ce to Azara ɗin nan, wa izqala Ibrahimu li abihi Azara atattakidu asnaman aliha. Azara ɗin ba babansa ne mahaifi ba, Azara ɗin baffansa ne wanda yake wa ga mahaifinsa. To a nan sai aka ce Annabi Ibrahim da Allah ya masa jarrabawa ta ɓangaren Azara, to shi ma Annabi Nuhu Allah ya masa jarrabawa ta ɓangaren ɗansa Kan'an, kamar yadda Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani ko wa qalar kabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu wa kana fil ma'zili ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al ma' qala la asima al yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al mawju wa kana min al mughraqin. Allah ya ce ga annabi Nuhu nan wanda shine shugaban shari'a a zamaninsa, shine annabin zamaninsa, shine wanda duk wanda za su tsira a zamaninsa ta hanyarsa za su tsira, amma ga shi ga ɗansa, ɗansa ya biye wa kafirai, shi kuma yana kiran ɗan yana ce ka zo ka hau jirgin nan kar ka zamo cikin kafirai. Shi kuma yana ce a'a ni zan bi, wato zan je in hau saman dutse, dutsen nan shi zai kare ni gabarin wannan raƙumin ruwan. Ya ce ai la asima al-yawma min amrillahi. To shi yasa Allah ya haɗo bayanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu, saboda in Annabi Ibrahim ga jarrabawansa nan ta ɓangaren Azara, to shi ma Annabi Nuhu nan ga jarrabawansa ta ɓangaren Kan'ana ɗansa. Saboda haka Allah yakan iya fitar da rayayye cikin macecce, kuma yakan iya fitar da macecce cikin rayayye. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaiman. Daga zuri'ansa, to damiri a nan yana komawa ne zuwa ga Ibrahim da Allah ya ce wa wahabna lahu. Lahu ɗin nan aljaru wal majrur, damirin yana komawa ne zuwa ga wane? Zuwa ga tilka hujjatuna atainaha Ibrahima. Wannan Annabi Ibrahim din to wa min zurriyatihi, daga zuriyarsa. Ma'ana wannan damirin ba yana komawa zuwa ga aqrabi wato ismin ba ne da yake kusa da shi, sunan da yake kusa da shi shine Nuhu din. A'a, yana komawa ne zuwa ga wato Annabi Ibrahim da Allah ya ambace shi a baya. Wa min zurriyatihi, daga zuriyan Annabi Ibrahim akwai Dawud, Annabi Dawud, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman. Su kuma Allah ya haɗa su kuma ya fara gabatar da su sabila da an ba su annabta kuma an ba su mulki. Wa Ayyuba wa Yusufa, da Annabi Ayyuba da Annabi Yusuf, su ma duk suna cikin zuri'an wa? Suna cikin zuri'an Annabi Ibrahim. An haɗa Ayyub da Yusuf saboda jarrabawa da kowanne a cikinsu ya gamu da shi. Annabi Ayyub mai dukiya ne, mai mulki ne, mai iyalai ne, mai zuri'a ne, mai lafiya ne, mai ƙarfi ne, kyakkyawa ne. Amma Allah ya jarrabe shi da kyansa, cikin kyansa, cikin iyalansa, cikin mulkinsa, cikin dukiyansa, sai da ya zamanto babu komai a tattare da shi, sai annabtan nan kuma ya zamo mai haƙuri. Har Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai tsananin haƙuri, madalla da wannan bawa. To haka shi ma Annabi Yusuf, wato an jarabce shi cikin ƴan uwansa, an jarabce shi cikin wahalhalu tun yana shekaru na ƙanƙanta aka raba shi da mahaifinsa, mahaifiyarsa ta rasu kafin ya zo ya gamu da jarrabawan jefa shi a rijiya, sannan aka jefa shi a rijiya, sannan ya rabu da mahaifinsa shekara 40, sannan aka sayar da shi a kasuwan bayi, sannan aka kawo shi aka saka shi a fursuna. Wannan duka strategy ne na tafiya zuwa ga minassan girma da nasara wanda Allah ya tanada masa. Wannan yake nuna azaimul minani ala qanatiril mihan, manya-manyan kyauta suna zuwa ne a gadon bayan jarrabawoyi. Idan Allah ya nauya ya jarrabawa ga bayi, to Allah yana son ya gwaɓaɓa kyauta ne, Allah yana son ya girmama abin da zai bayar ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ashaddu bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu fal amsalu fal amsal. Wanda suka fi kowa shan jarrabawa su ne annabawa, sai misalinsu da misalinsu da misalinsu, ma'ana wanda suka biyo bayansu. Shi yasa idan za ka juyo ka duba shugaba Annabi Muhammad, wanda shine gayatul kusuwa, shine muntahal umur, gaba ɗaya al'amura ana juyowa ne a kalle shi. To idan ka juyo, marhaban Sayyidi Adam dan Maulana Sheikh Tahir, a bashi gurin zama. A'a, a'a, zauna sayyidi, zauna sayyidi, zauna, To sai Dinurain a bashi kujera ta can. A'a, Allah ya ƙara albarka. Kun ga wannan su ne magabatanmu. Kun ga irin gidan namu, waje ne wanda ana girmama babba kuma ana jin tausayin ƙarami. Sa'ansa ne, kusan sa'ansa ne a shekara, amma ya girme shi. Shi Adam ɗin babba ne, amma kwanan nan ya yi aure. Amma kaga da ya zo sai ya tashi ya bashi gurin zama. Wannan hadisin manzon Allah ne da ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Kuma haka tarbiyan gaba ɗaya yake. Allah ya kara Maulana Shehi lafiya. To idan aka juyo aka duba Annabi Muhammad, sai a ga Annabi shine shugaban wanda Allah ya jarabce su kuma suka ci jarrabawa, shugaban masu haƙuri, shugaban masu kawaici, shugaban masu dattako, wanda ma dai ga jarrabawa gadan-gadan ta tunkare shi, amma ba za ka ji yana neman tsari ma daga jarrabawan ba, sai dai yana ce Allah in dai baka yi fushi da ni ba to ban damu ba, babu komai. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali lakinna afiyatuka awsa'uli. Wannan shine maganar da manzon Allah yake maimaitawa a Ta'ifa lokacin da aka jefi manzon Allah da duwatsu, aka haɗa manzon Allah da wawaye suna zagin manzon Allah. Haka idan ka sake duban manzon Allah sai ka ga shine tun yana cikin mahaifiyarsa mahaifinsa ya rasu, tun yana shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Duk wani wanda zai ba shi kafala da kulawa kafin ya kai shekara 40 sai da wannan mutumin ya tafi. Sai Sayyiduna Abu Talib shi ma shekaru ɗan kaɗan ya zauna, shi ma Allah ya ɗauke shi. Har ake tambayan Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, aka ce me yasa Allah bai bar annabi cikin gatan iyaye da wanda da su ba shi kariya na dangi da sauransu? Sai Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq ya ce likai la yakuna li ghairi al-haqqi i'timaduhu, saboda Allah baya son annabi ya dogara da wani wanda ba Allah ba. Li'anna al-i'timada 'ala al-khalqi min alamati al-iflas, saboda a bar mutum ya dogara da wani, yana jin babansa zai kare shi in da a taba shi, gyatuminsa za ta kare shi in da a taba shi, dan uwansa wane, sarki wane, kaza kaza, to wannan alama ne na talauci. Cikan wadata shine mutum ya zama bai da kowa, bai da komai sai Allah, bai da wani wanda zai jingina da shi sai Allah. To wannan idan kaga Allah ya bar mutum haka, to Allah yana son ya ba wa mutum kariyan da duk duniya babu wanda zai iya ture shi ko ya iya taba shi. To haka Allah ya jarrabi Annabi Yusuf, ya jarrabi Annabi wato Ayyub wa Musa wa Harun, da Annabi Musa da Annabi Haruna duk suna cikin zuri'an Annabi Ibrahim, wanda Annabi Musa jikan Annabi Yusuf ne, kamar yadda Annabi Musa ɗan Imran ne. Shi yasa da ka duba ka ga wasu ayoyi sai ka ji ana ce Musa ibn Imran, sai ka ji kuma ana cewa wato Alu Imran. Sai ka tambaya ka ce to shin wancan Imran ɗin baban Annabi Musa shine wannan Imran ɗin na wato baban Sayyidatuna Maryam? Dan Allah ya faɗa mana inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal alamin. A can kuma da mu je a cikin suratu Maryam, Allah yana ce mana ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, babanki ba mutumin banza ba ne. Sai aka ce to wani Haruna ne? Ana nufin Haruna dan uwan Musa. Wani Imrana ne? Imranan Musa da Imranan Maryam duk ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne, zuri'a ne wanda take tare da juna, juzur ɗinta yana ƙulle da juna, kuma ana wato saka suna na gado na maimaitawa. Don haka wato shi Imran na mahaifin Annabi Musa daban da Imran mahaifin Sayyidatuna Maryam. Mahaifin Sayyidatuna Maryam an yi takwara ne wa mahaifin Annabi Musa. Wasu kuma suka ce a'a, an yi idilaƙin sunan ne sabila da kasancewansu daga dangi ɗaya, kamar mutum kakaninsa, kaman a ce wato kaman a ce Bayero, gidan Bayero, da aka ji kowa yana ce Bayero, Bayero, Bayero. To haka shi ma Imran ɗin kaman suna ne na family ɗin, kowa yakan iya danganta kansa da Imran da Imran da sauransu. To Allah ya ce wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Dokta bismillah, a ba ma dokta gurin zama. Akaramakallah, bismillah. Marhaban bikum, marhaban bikum.
Malam Salis, a ba mu dakta. Yawwa, yawwa. To, mun samu isowan babban limamin babban masallacin nan, masallacin Jarman Bauchi, Imam Ad-Doktor Muhammad Mujtaba Ibnu Sheikh Abdulkadir Musa Jarun. Allah ya kara masa lafiya. Na'am. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin, wa kazalika najzil muhsinin. Haka muke sakamako wa mutane masu kyautatawa. Ma'ana duk mutumin da ya kyautata ya bi Allah, duk mutumin da ya kyautata ya bi Allah, to Allah zai kyautata masa. Kuma babu wani kyautatawa da Allah zai yi wa mutum a duniya na baiwa bayan soyayyen manzan Allah kaman Allah ya ba wa mutum zuri'a nagartacciya, zuri'a ɗayyiba. To Allah ya ce haka muke saka wa annabawa nan salihai muhsinai da wato kyakkyawan sakamako, mu ba su ‘ya'ya annabawa, mu ba su jikoki annabawa, mu ba su tattaɓa kunne annabawa. Wa kazalika najzil muhsinin. Na'am. Zakariya wa Yahya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Wa Zakariya wa Yahya, da annabi Zakariya, wa Yahya, da annabi Yahya. Su kuma an ambace su tare sabila da ɗa ne da uba. Annabi Zakariya shine mahaifin annabi Yahya, kuma sun gamu da jarrabawa iri ɗaya, dukka banu Isra'ila ne suka kashe su, kashe su aka yi. Dan mun san yadda banu Isra'ila su ne suka fi kowa kashe annabawan Allah. A rana ɗaya sun kashe annabawa guda 70. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Duk lokacin da aka zo musu da gaskiya sai sun yi rikici, sun yi jayayya. Annabi Isa ma binsa suka yi da su kashe shi, Allah ya ɗauki annabi Isa ɗin. To Allah ya haɗa Zakariya da Yahya saboda ɗa ne da uba. Kar mu manta da wancan kissan na Sayyidatuna Maryam da Allah ya faɗa mana a suratu Al Imran, da Allah yake faɗa mana ga yanda Maryamu ta zamanto mai ibada. Kafin ma a haifi Maryam ɗin, ga bakancen da uwan Maryam ta yi ma Allah: inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. To annabi Zakariya da ya raini sayyidatuna Maryam, duk lokacin da ya shiga gurin Maryam, kullama da kala alaiha Zakariya mihraba, ko a wani kira'an Zakariya'ul mihraba, duk lokacin da annabi Zakariya ya shiga wajen ibadanta sai ya same ta da arziki na abinci daban-daban. Ya ce anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To Allah ya ce hunalika da a Zakariya rabbahu. Annabi Zakariya da ya ga abin da Allah ya yi ma sayyidatuna Maryam, ya ga abin da Allah ya yi mata na albarka da karama da girma, sai ya roki Allah ya ce to shi ma rabbi la tazarni fardan, ya ce Allah kar ka bar ni ni kadai ni ma. To shine shi ma aka masa albishir da annabi Yahya alaihi salam, wanda annabi Yahya shi tun ran da aka haife shi Allah yake faɗa mana kuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi. To haka Allah ubangiji ya faɗa mana. To annabi Zakariya da annabi Yahya su ma duk suna cikin zuri'an annabi wa annabi Ibrahim. Wa Isa wa Ilyas, da annabi Isa da annabi Ilyas, su kuma wajen gudun duniyarsu. Dan annabi Isa matuƙa ne wajen gudun duniya, shi ko gida baya da shi. Annabi Isa matuƙa ne gudun duniya, kayansa ma ƙwaya ɗaya ne kayan sakawansa, ko ƙwaya biyu a wani ruwaya. Annabi Isa wato idan ana buga gudun duniya dai a cikin annabawa, to annabi Isa shine ake buga misali da shi. Sai dai kuma idan an zo gurin manzan Allah sai ya koma baya shi. Wato waye da a zo da manzan Allah ya tsaya? Wallahi dole ya koma baya. Aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu. Ayumkinu man lahu aqlun salimun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu.
Ba yanda za a yi mai lafiyayyen tunani wanda ya san waye annabi ya ga annabi yana cin karowa. In mutum ya ga annabi yana cin karowa, to ba tsayuwa dai ba, zama dai. In zai iya ma kwanciya zai yi, in zai iya likimo ma ya ɗauke numfashinsa, to likimo dai. Annabi gayatul kuswa, Allah ya ƙara mana son sa. To Annabi Isa dai shine shugaban masu gudun duniya a annabawa, amma Annabi Muhammadu ne a gaba da shi. Dan annabi shine wanda gudun duniyansa wato gudun duniya ne na isa da ƙasaita. Dan duniyan ta bi shi, ta ce mu zama zinare. Duwatsu suka ce ka taba mu zama zinare. Duwatsu suka ce Allah ya ce duk abin da kake so, in zinare ne, in lu'ulu'u ne, in yakutu ne, ka taba mu mu zama. Amma annabi a maimakon ya taba dutsen ya zama zinare ana yin rayuwa na mulki da jin daɗi, annabi sai ya ce to ni abin da dutse da mun shine in ina jin yunwa zan na ɗaura ka a ciki na, zan na ɗaura ka a ciki na. Warawadatu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami fa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Shi yasa aka ce duk wanda ya guji duniya, ai akan gane maci tuwo ne idan miya ya kare ko? Da aka ga mafi yawa idan an ce mutum mai gudun duniya ne, duniyan ne bata zo ba. Amma in ta zo ina zai je? Ai babu ganda zai je. To shi kuma annabi duniyan ta zo, kuma bayan an ba shi duniyan aka ce an hada da mulki. Bayan mulkin kuma annabtansa tana nan daram, makaminsa na Habibullahi yana nan daram, makaminsa na sahibul maqamil Mahmud yana nan daram, makaminsa na sahibul liwa'il ma'qud yana nan daram, kai makaminsa na sahibu laulaka laulaka yana nan. Kawai an ce masa an bashi dama in yana so ya zama mai kuɗi kawai attajiri. Amma annabi sai ce a ai duniya bata dace da mu ba. To wannan shine kwaloluwan gudun duniya, malam, kwaloluwan gudun duniya. Kana da ikon in ka mallaka ba zai taɓa matsayinka a gurin Allah ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wadatansa ga barin duniya. Annabi shine shugaban masu gudun duniya. To annabi ne an halicci duniya dan shi, sai ya dawo kuma yana neman duniya. Ai gazawa ne. An halicci abu dan kai, sai ka zo kuma kana bara kana nema. Ai idan abu naka ne, to ko juyawa ba ka yi ka kalle shi, sai ka bar ma masu nema ka ce to ku zo ku ɗiba. To matsayin manzon Allah kenan. Allah ya ce wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas da annabi Ilyas kullum min salihin. Duka waɗannan gaba ɗaya suna cikin salihai, suna cikin annabawa. To idan aka ce as-salihu shine waliyi, duk da suna raba matsayin. Akwai al-muttaqi, at-taqwa, akwai as-salaha, as-salihu, sannan akwai al-wilaya, al-waliyu. Mutum kafin ya zama waliyi zai fara zamantowa muttaqi, mai tsoron Allah. Ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman, wa la tuksiri ad-dayka fa inna kasrata ad-dayk tumitul qalb. Ko amma ainihin abin da nake so na nuna mana shine wato taqwa shine ubudiyya, ta yanda mutum zai fara wato samun kamalan ubudiyya, ta yanda mutum zai fara tafiya zuwa ga makamatu da za su ɗaukaka martabarsa a gurin Allah. To farkon matsayi shine wato bayan mutum ya zama musulmi, ya zama mumini, sai ya zama muttaki, mai tsoron Allah, sai ya zama salihi, salihin bawa. To daga lokacin da mutum ya zama salihi, a lokacin wato wilaya za ta fara barbaransa, wasu abubuwa na waliyai zai fara bayyana tattare da shi, kaman mafarkai masu kyau, kaman yayi mafarki abin ya zo ya faru practical, kaman yana tunanin abu kawai sai ya ga abin ya faru, kaman yana tunanin wani mutumi sai ya ga mutumin ya zo ko mutumin ya kira shi a waya, kaman ya faɗi abu kawai sai a ga abin ya kasance. Ittaqi firasatal mu'mini ko ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. To daga nan Daga salaha, to daga nan ne mutum zai kai matsayin wilaya. To shi kuma wilaya makamatu ne da manazilu da darajatu wanda Allah ne yake ɓoyewa ya zaɓi ma'abota wannan makamin ya ba mu wanda ya ga dama a yanda ya ga dama, kamar yanda Allah ya zaɓa al-qutubul maktum wal barzakhul muhammadiyyil ma'lum Maulana Sheikh Ahmadu Tijani a cikin sauran waliyan Allah. To kullum min salihin, wasu kuma suka ce as-salihin mafi yawa in ka gani a Alkur'ani to ana magana ne da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk waɗannan da a yi wato da a riskar da su da al'umman manzan Allah. In muka duba da mu ji Annabi Yusuf yana cewa rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sai aka ce yana addu'an Allah ya sada shi da al'umman manzan Allah ne. To mu ma Allah ya sada mu da sahabban manzan Allah. Allah ya sa mu zama wa qalilun min al-akhirin, sullatun min al-awwalin, sannan kuma akwai sullatun min al-akhirin ko wa qalilun min al-akhirin. To mu muna son mu zo daga cikin na baya na baya, wato na baya na bayan da suka samu kusanci da manzan Allah. A bar mu da waɗannan zaɓaɓɓun bayan Allah da in mun gansu muke tunawa da Allah, muke nashewa cikin manzon Allah. Za mu tsaya a nan saboda da akwai ɗan mas'aloli kuma da akwai malamai da za su mana ƙarin jawabi. Allah Ubangiji ka maimaita mana Ramadan. Allah ka ba mu albarkan da ake samu a Ramadan. Allah ka riskar da mu da Lailatul Qadri. Allah ka yassare mana. Allah ka ba mu duk abin da muke buri na alkhairi. Ka kare mu da duk abin da muke tsoro na sharri. Allah ka ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Allah ba dan mu ba dan manzon Allah. Allah ba dan mu ba dan albarkan manzon Allah. Wasu suna jafa'i wa manzon Allah, suna ce ba a nema dan shi, to mu muna nema dan shi ya Allah. Duk abin da ka ba mu ka ba mu dan manzon Allah. Ka lamunce mana dan manzon Allah. Ka yi mana saboda manzon Allah. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya ba mu alkhairin da ake samu a Ramadan. Allah kar ka tozarta mu a duniya. Allah duk abin da ake nema ka yassare mana ba sai mun sha wahala ba. Allah ka saka mu cikin waliyanka. Allah ka sada mu da waliyanka. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu daman tuba kafin mutuwa. In mun mutu Allah ka ba mu wanda za su mana addu'a. In mun mutu Allah ka samu gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sadaqallahu alazim. Ina ganin za mu karanta matsalolinmu guda biyu zuwa uku. In muka karanta matsalolinmu guda biyu zuwa uku sai kuma mu koma zuwa ga sauran malamai su sassaka mana albarka. Na farko akwai tambayan da aka yi min, ana son na yi bayani akan yanda ake sallan janaza kuma wani addu'a ake yi inda a yi sallan janaza. To sallan janaza farilla ne amma fardu kifaya ne, wasu suna ɗauke ma wasu. Shine idan mutum ya mutu bayan an masa wanka an shirya shi kafin a kai shi kabari, sai a taru akan gawansa a fuskantar da shi alƙibla sai a yi masa sallah. Wannan sallah ɗin babu ruku'u babu sujuda, kuma kowa sai an masa wannan sallah. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah.